الله الرحمن الرحيم. فلا أقسم بما تبصرون وما لا تبصرون.
9:30 ta yi.
إنه لقول رسول كريم. وما هو بقول شاعر قليلا ما تؤمنون. ولا بقول كاهن قليلا ما تذكرون. تنزيل من رب العالمين. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم فصل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. Bayan haka, ‘yan uwa musulmi na wannan unguwar Gwari, a babban masallaci na Janar Sule Barau a nan Kwantagora, Kwantagora Local Government, Niger State, Nigeria. ‘Yan uwa musulmi da tijawanmu da dagacin wannan unguwa da shugabanninmu da suke zaune high table, musamman asalin mai wannan majalisi a Dr. Sheikh Muhammad Imam, da sauran shugabanni da suke high table, ‘yan uwa masu ɗauka daga media, masu sauraro maza da mata, muna yi muku gaisuwar musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ɗiyan albarka, Allah shi maku albarka, Allah shi wa iyayenku albarka, Allah ya sa ku gama lahiya, Allah shi ba ku kuɗi masu albarka. Wannan shi a gaskiya. Yau ne 2 ga watan Ramadan, hijira shekara 1444, ya yi daidai da 24 ga watan Maris, March kenan, miladiyar haihuwar Annabi Isa ɗan Maryam Isa alaihi salatu wassalam, shekara 2023. Muna roƙon gudunmuwar Ubangiji Subhanahu wa ta'ala, muna roƙon gafarar shi da rahama shi da yadda shi ga wannan majalisi. Allah shi yadda da mu, Allah shi yadda da aikinmu, Allah shi ba mu ilimi mai amfani kuma mai albarka. A ‘yan uwa, kamar yadda aka sani, tafsirinmu na bara za mu tashi Suratul Mutaffifin. Don haka ina roƙo ga malamanmu da ɗalibai 'yan uwanmu, bal da dukkan wani wanda Allah ya ba dama ya analysis ɗin wani abu, muna roƙon shi ya taimaka mana, in na gyara ne, in na nasiha, in kuma na wani abu dai na mu'allahazat ko na shawara, da Allah a taimaka mana don mu ci nasara wannan aiki. Muna roƙon Allah shi ba mu taimako ya ba mu nasara. Shi Janar Barau wanda shine sanadin alkhairi na gina wannan masallaci, wanda shine ya kawo mu a wannan unguwa. Muna yi mai addu'a, Ubangiji Allah shi mishi albarka, Allah ya sa ya gama lahiya. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mazuri'an shi albarka, Allah kuma ya wa iyalin shi albarka, musamman Aisha wadda ke tana hidima gare mu kuma addini. Allah ya sa ta gama lahiya, Allah ya sa da ita da iyayenta su haɗu a cikin gidan aljanna. A yan uwa, ita wannan sura kamar yadda aka sani sura ce abin nan makiya, wasu na cewa madaniya, saboda sura ce wadda take karantar da tsare haƙoƙan al'umma. Akwai haƙƙi na ma'amala, haƙƙi na kasuwanci tsakanin mai saye da mai sayarwa, haƙƙi na ma'auna da skeli da mudu, abin da ya shafi injin na gidan mai, ko ya shafi garwa ta jagwal ko jarka ta 'yan jagwal, ko kuma abin da ya shafi masu sai da shinkafa da masara da dawa da shuga da gishiri da sauran abin da ake awo, ɓangaren nama da abin nan wani abin nauyi wanda ake awo da kayan nauyi. Kowanne daga ciki Ubangiji ya sanya doka a cikin wannan sura, doka mai tsanani na akwai buƙatan idan mutum zai kasuwanci irin wannan kasuwanci wanda akwai awo cikin shi, mutum ya ji tsoron Allah ya cika ma kowa ma'aunin shi. Ba laifi ka sanya riba idan buhu komi yawa ne, komi toliyar shi, ka bashi wada yake, ka sa riba ka abin nan ba haramun ba ne ka ci riba, amma dai kada ka yi algushu, domin hadisi ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa man gashana falaisa minna, duk wanda ya mana algushu bai tare da mu. Mai yin sana'a yana tauye mudu, mai sai da jarkan mai yana ɗan daddake jarka ko yana haɗa ta da wuta ko wani dabaru dai na algushu, ko garwa wadda za a danne ta, ko da abin nan ɗan gwango na sai da gyaɗa, ko kuma gumi da ake ɗan yayyafa ma ruwa don shi kumbura ya ƙara yawa, ko kuma wani abu dai wanda za a iya yi kamar gidan mai injimi a zo a tawaye shi ya zama na shu a ce ka biya 3,000, alhali man da ka sha da aka sama bai wuce 1,500 ba. To wannan shine darasin wannan sura, da magana akan alkiyama da hisabi da makamantan irin waɗannan abubuwa. Kuma ƙarshen sura tana tsawatar da mutanen da suke izgili ga masu addini, suna dariyarsu in wani jarabawa, wani ibtila'i ya same su, ko kuma suna zunɗensu, ko kuma suna nunin su abin nan ta huska mara kyau. Wannan shine abin da sura take karantarsuwa. Muna roƙon Allah ya sanya albarka a cikin wannan majalisi. Kamar yadda aka sani, mun saba karatun nan da Alarama Fadlu, amma saboda muna tare da shi amma yana muwa da mura, don haka ƙanenai Malam Sufyan a Makera ko me sunan babanka? To ai ka ji abin da aka wa gudu wurin tambaye-tambaye na. Suna ne Alarama Sufyan Abdullahi. Saboda haka shi da mu yi karatu da shi har zuwa lokacin da yayan shi ya samu lahiya insha Allah. Ikira.
بسم الله الرحمن الرحيم. ويل للمطففين.
الذين إذا اكتالوا على الناس يستوفون وإذا كالوهم أو وزنوهم يخسرون.
Subhanahu wa ta'ala ya fara da kalma mai haɗari. Irin wannan kalma da Ubangiji yake farawa da ita a cikin Ƙur'ani, babu wata sura face sura biyu wadda Allah ya buɗe kalma wailun da ita a farkon sura, kuma kowanne daga ciki ya shahi masu cin zarafin haƙoƙan al'umma. Akwai Suratul Humaza. Me ya ce a Suratul Humaza?
بسم الله الرحمن الرحيم. ويل لكل همزة لمزة. الذي جمع مالا وعدده. يحسب أن ماله أخلده.
In kun diba, ya nuna Ubangiji subhanahu wa ta'ala bai cika sauƙaƙa wa a ci amanan al'umma ba, ka ci zarafin mutane, hatta walau abin nan min babin abin nan babin da'awa, ko da fassarar Ƙur'ani ne, addini bai yadda ka ci zarafin mutane ba. To Allah bai sauƙaƙawa a lokacin da mutum yake cin haƙƙin jama'a. Shi yasa a waccan Suratul Humaza sai ce wailul likulli humazatin lumaza. Azaban Allah ya tabbata ga ko namiji ko mace wanda ke zunɗe. Zunɗe ana yi ne wani lokaci da baki, ana yi ne da huska, ana yi ne da wuya, a ɗan karkata abin a nune mutum, ko a yi shi da laɓa guda biyu, a zunɗe shi ba tare da an hidda magana ba, balle ya gane da shi ake, har ya nemi haƙƙe ne. An aibata shi amma bai san aibata shi ba. Gashi zaune tare da kai, kai kaya wani abu ga ɗan uwa don a nune shi, a aibata shi, ko a rena shi, ko a wulaƙanta shi, ko a zubar da mutunci ne, shi kai ne bai sani ba. Kamar wani ce o iligidi, wani na faɗi amma bai faɗi, sai ce o iligidi, wato yana so ya aibata wani kenan. Saboda haka Ubangiji ya haramta masu yin zunɗe don tozartar da wani ko kuma raɗa. Mutum ya yi ƙaramin magana ta yadda wanda an ka aibata shi bai jin me aka faɗa. Duka wannan Ubangiji ya yi alƙawalin narkon azaba. Don haka ya ce wailun, ma'ana azaban Allah ta tabbata likulli humazati lumaza, ga dukkanin mai zunɗen wani don ya ci suna ne, mai raɗa, ya yi ƙaramin magana don ya aibata shi gaban wani ko gaban wasu mutane. To su ne surori guda biyu a cikin Ƙur'ani. Kun diba za ku ga kowane yana magana akan haƙƙin al'umma. Don zunɗe wani ne an ka aibata, raɗa wani ne an ka aibata. To shine ita wannan Suratul Mataffifin, ita ma an sanya mata Suratul Mataffifin, wato suran masu tauyewa. Don haka yasa wannan tauyewa ya haɗa da tauye dukkan kayan awo, kowane iri ne na kayan awo. To wannan yana cikin ma'anan mutaffifin, ko tauyewa na mutuncin mutum, a aibata shi, ko tauye mai kayan da kasuwancin shi. Hatta wanga zamani da muke ciki yanzu a Nigeria, mutum ya je ɗaya ya buɗe shago, ya dinga turawa banki, suna haɗa kai da 'yan bankuna ana ba shi kuɗi. In ya taho waje inda talakawa ba su san inda za su samu sabbin kuɗi ba, sai ya ce to ku bani 10,000 na tsohon kuɗi, ni kuma in baku 8,000, shi ya ci 2,000 ga banza, wai saboda abin nan ya yi musu canjin tsohon kuɗi da sabbin kuɗi. Duk wannan suna cikin wayanda azaban Allah ya tabbata gare su. Inda kawai za a yi maka uzuri shine abin da ya shafi kuɗin da ba jinsi ɗaya ba, kamar kuɗin naira da kuɗin sefa na Nijar, kamar dola da kuma naira. To wannan dole ne wani samu wani riba sama gare ka a wurin canza maka waɗannan kuɗi, domin akwai wahalhalu a ciki da kuma dalilai. Amma dai nan kuɗinmu na Najeriya, musulunci bai amince da wannan kasuwanci ba, duka naira ce. Ko kuma mutum ya ce banki don ƙarya, yana son ma'aikacin banki ya bashi 100,000, abin nan ko da tsahin kuɗi na, amma dai su zama sabbi tas, ɗaure da leda ta banki, don ya taho ga sallah shi ɗora ƙarya. Sai a ce to za a bashi, amma da sharaɗi zai ba da 10,000, ya ba da shi 100,000, amma dai abin nan 90,000 za a bashi banki ya ɗauki, ma'aikatan banki su ɗauki 10,000. To wannan duk musulunci bai halatta wannan ba, musulunci bai yadda da wannan ba. Amma abin da malamai suka yi tsokaci wanda ake zato yana nan tahi insha Allah, wanda mai yiwuwa ana iya samun halaccin shi, shine al'adar mutanen Madina. Ko da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar Makka ya zo Madina, ya same su da wata al'ada ta gari kuma bai hana su ba. Duk da dai akwai ruwaya da ta zo cewa daga baya shi ya kyamaci wannan abu. Shine mutanen Madina suna kasuwancin a ba su kuɗi in kaka ta yi, sai su ba da abinci da kuɗin da aka ba su. Wani lokaci kuma ana iya samun buhu ya wuce haka nan, wani lokaci kuma buhu bai kai wannan kuɗin da an ka bayar ba. Babu shakka dai malamai su yi magana akan wannan, mafi yawa suna ganin wannan ba laihi ba ne. Saboda haka wannan dai yana tahe gaba insha Allah cikin wannan sura insha Allah. Ubangiji ya ce wailun, bi ma'ana kalma azaba ta tabbata. In an ce wailun, ana nufin wani rafi ne a cikin wutar jahannama. Wata rana ita ma jahannama ta kai ƙara ga Ubangiji subhanahu wa ta'ala, ta ce cikin jikinta akwai wani ɓangaren ta yana ƙunata, ma'ana cikin jikinta akwai wani sashe, wannan sashe zahi ne ya yi yawa, har ita ma jahannama ɗin kanta yana ƙunata, wuta tana ƙuna wuta. Abin nan ka aihi mutum amma ka ɗora kuka da shi. Saboda haka sai Ubangiji ya umarce ta, ita jahannama, ta dinga yin numfashi kala biyu. Numfashi ɗaya shine lokacin bazara, wanda ɗan numfashin nan da ta kai shine zahi ke isa mutane a duniya. Wata ƙasa ma zahin har kashe mutane yake yi. Wani lokaci kuma sai ta yi numfashi don sanyi, don ta rage haɗiya, ta rage lodi, kamar kayi gyashi. Saboda haka sai ta yi gyashi lokacin sanyi. Wannan shi zai samar da sanyi ya yi tsanani matuƙar gaske, har ya zamana abin nan sai an yi ta zuba gishiri cikin dare kafin mota ta iya tahiya ko mutum ya iya tahiya. Kankara ta riga ta mamaye kwalta ga baki ɗaya, motoci ma kankara ta ruhe su gaba ɗaya, sai an yi ta zuba wasu abubuwa na sinadarai suna narkewa sannan mutum ya cimma mota ta. Wani lokaci ma mutum ya mutu yana cikin mota yana tahiya kamar Turai, sai wannan sanyi sai ya sauka, sai ya zama na mota ba ta yi gaba ba ta yi baya. Abin nan dole sai mutum ya batta cikin tana abin nan tana operation, tana magana, ma'ana tana aiki, I mean cikin aikin da take yi sai ya ɗan sa hita yana ɗan gasa jiki nai, Kankara na sauka ga mota ta hatta lulluɓe mota gaba ɗaya a baganin mota. Baya ga haka kuma sai man da a ciki ne, gas ko fetur, sai ya ƙare. In ya ƙare, sai ya zama na ƙofar mota ba ta buɗuwa balle ya fita. Sannan kuma ciki babu inda zai sheɗa, sannan kuma babu wannan hita balle ya samu hanyar da zai samu iska. Da wannan sai mutum shi mutu. Wannan yana ta faruwa a ƙasar Turai. To, wallahu a'alam dai da wannan jawabi, iya dai abin da muka gan shi rubuce-rubuce kenan a kan shi. Su wane ne mutaffifin? Kuma me yasa aka siffanta su da mutaffifin, masu tawayewa ma'auni ko masu tawayewa mudu ko kuma masu tawayewa haƙƙi ko kuma masu tawayewa amana? An ba mutum amana, ga abin da aka ba shi riko. Kamar yanzu da yawa za ka ga an ba mutum 100,000, a ce te ka kai mawa ne. Bisa hanya sai ya ɗora zare 1,000 ko 500, ya ɗan zare 1,500 ko 2,000. Ga ɗauri shina nan wadda hike in ka ganai, amma kuma in an kai ma mai abu bayan ka tahiyar ka, da ya diba sai ya ga kuɗin nan babu 1,500 ko 2,000. To, wannan yana cikin abin da da yawa yanzu mutane masu an sassaƙo da su da 'yan bankuna waɗanda ba su tsoron Allah, za ka ga kuɗi ka an so su banki, ga su ɗaure, kuɗi ne an haɗa maka miliyan 2, miliyan 3, miliyan 1, 500,000, 50,000, 100,000. Kana kuri ka taho ka yi tsare-tsarenka, ko da kaka ba mutum kuɗi ka biya shi bashi, yana zuwa gida ko da ya ƙirga sai ya ga ai kuɗin nan babu 7,000. Abin nan 'yan bankuna sun cire, ko kashiya ko wani mai saƙo ko wani dai na kusa ga injin mai rafin ɗin kuɗi. To, wannan duka azaban Allah ya tabbata gare su. Yana cikin algushu, yana cikin waɗanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya mana algushu bai tare da mu fi duniya wala fil akhirah. Ubangiji ya tsare mu da yin algushu. Shine Qur'ani ya ba da sifan su kaɗan, ya ce alladina idaktalu ala nasi yastawfun. Su ne waɗanda idan su ne za su yi awo, ma'ana su ne za su je wurin awo, su suke son a auna masu. Shi kenan za ka ga abin nan tun da su za su tahi da buhun, su ne za su saye, to za ka gan shi abin nan ba su yadda a rage wani abu sai an cika buhu cicicip. In sun je kasuwa, irin kasuwar Makera, kasuwa abin nan Ɗan Dume, kasin ne dai ga sunan waɗanda ake zuwa ana irin waɗannan abin nan sana'a a kansu. Za ka same su abin nan na zakallahu khair. Za ka same su ba su yadda a sa musu ƙaramin buhu, ko na wake ne, ko na masara, ko na dawa. Dole sai an cika mai ya ga ya cika cika cicicip. Wani lokaci ma har da ɗauka shi kai shi ɗan buge ƙasa don buhun ya cika, ya tsagu ya tsagu. Haka nan idan mudu na su ne ke da buƙata, don haka za su je su kai mudu wanda ba a daddake shi ba, sai su yi a yi musu awo da shi. Ala ita halin dai su su dawo gida da kayan su cikakku, buhu cikakke, da kuma abubuwan da suka ta saye a kasuwa aka saye masu, babu algushu, babu yaudara, babu ragowa. Amma kuma abin ban mamaki da azzalumi da maki Allah, wa idza kaluhum, idan kuma suka zo garinsu za su sayo wa mutane, su yi musu awo su sayan musu, ikon Allah. Aw wadanuhum, ko kuma mai yiwa kila wani abu ne na abin nan na skeli, abin nan ya ta yi NNPC ya sawo lita 1000 kaza ga tanki ne, an cika mai sosai, sannan ya biya kuɗi.
A gidan depot na NNPC, ko kuma ga wani wanda ya sai tanki gare, amma da ya dawo ƙauyensu ko ya dawo inda gidan mai ne yake, sai ya mammace injin, iska ya yawa. Kaga ikon Allah, wannan azzalumin mutum. Ko kuma ya tahi kasuwa Ibeto ne, kasuwan Garba ne, kasuwan ina ne, ya so buhuhuwa kuma cikakku, ya zo garinsu, sai ya sa a juya dukkan buhuhuwan nan ga wani kalo, ya ɗauko lebarori, ya ɗauko shegen buhu, ya ce a yi mai ciko da wa'yan ga buhuhuwa. Ga buhun da ya sau a kasuwar Ɗandume, ga buhun da kuma za a juye wannan buhun don a samu sa'i 5, sa'i 3, sa'i 2, sa'i 7 riba. Wannan wallahi ba riba ba ne, wannan azaba ce. Kamar yadda wannan sura za ta faɗi haɗarin da a ciki. Saboda haka sai a je a sa ga buhu ƙarami wanda bai kai wancan ba, don shi na maciyi amana. Kuma in ya tayi sayarwa sai ya ce ya rance da Allah, buhun ga ko da ya te kasuwa ga wadda buhu ya same shi, alhali ba wancan buhun ba ne da ya sau kasuwa, wallahi ba shi na yanzu zai sayar ba. Kai, mutane ba sa jin tsoron Allah. Wannan abun da ka gan shi, wato in ka dibi wannan sura sai ka ga yadda aka ɗauke shi, abin ya yi kama da makahirci. Abu ɗai na ga shari'a ba ka faɗin abin da ba shi an rubuce ba, amma yadda an ka zargi mai irin wagga sana'a, an yi mai zargi irin zargin wanda ya aikata kahirci. Amma za ku gani a cikin wannan sura, shine subhanahu wa ta'ala ya ce wa idza kaluhum, in kuma suna za su sayar, za su yi awo su sayar wa mutane, yuksiruna, sai su tattauye, su tauye ma'aunin nan, kaman ba haka abin nan, kaman da ɗaya da duniya da suka tai sauwa haka an ka sayan musu da shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan ya hada da kanikawa masu gyaran mota, wayanda za a kai ma gyaran mota su ce wannan ƙarhe, Alhaji, wannan ƙarhe ya mutu, sai an sa sabo. Kai kuma baka da lokaci, sai ka tambaye shi nawa sabon ƙarhe yake, sai ya ce bari in tambayo. Sha ya te ya waya da Inyamuri, ya dawo ya ce Alhaji, an ce ƙarhen nan wallahi ya yi tsada, ya kai 30,000. Sai ka ce ko nawa yake ne dai a samin, ba dai ka ce 30,000 ba, samin sabo, ga makoli, in ka gama ka yi min waya ko ka kai min mota wuri kaza. Sai bakanike wai shi ma dai ka a shiga wutar jahannama ba da shi ba, sai ya kewaya kawai ta yi wurin wani Inyamuri, sai ya samo sakahan wanda bai wuce 7,000, 10,000, ko ma 20,000 yake, shi ya ci riba 10,000, sai ya je ya sa maka wannan tsohon ƙarhe. Shi ma azaban Allah ya tabbata gare shi. Akwai su gehen 'yan gyaran mashin, akwai su gehen 'yan gyaran kanikawan mota, akwai su gehen teloli. Shi ma tela wai bawan Allah ma shi ma kaddai a te can ƙurya-ƙurya dai na wuta ba da shi ba. Subhanallah, ya kamata mutane su ji tsoron Allah. Wannan rayuwa malam ba komai ba ne. Kuma abin mamaki, in mai mota ya zo, ko mai babur ya zo, ko mai keke ya zo, ko wanda ya kawo gyaran talabijin ne, su ma ana yi musu irin wannan. Don yanzu an rage rediyo, balle a ce ko wanda ya kai gyaran rediyo. Duk dai wani abu na nau'in ka yi gyara a biya ka, ka yi mini gyara in biya ka, ka faɗi jingarka na biya. To mi an na dalilin kuma cire mini tsohon ƙarhe? Kai wani ma ba ma wannan ake yi mai ba, ƙarhen mota ta yi wanda kamfani ya sawo mota ta yi da shi, wallahi shi zai ba shi wannan amana. Kafin ya dawo ya cire wannan ƙarhen na asalin mota, ya ɗauko wani jabu ya sami shi. Wancan shi ko mai tsada sai ya te ya kai shi ga wata mota again, Kuma ka inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shine sai shi ma wancan sai ce mai sabon ƙarhe ni samu maka. Na farko dai in Alhaji ya dawo sai ya biya shi kuɗin aiki ne ƙasa. Na biyu kuma sai ya biya shi kuɗin sabon ƙarhe. Na biyu kenan. Na uku bakanike ne sai ya ce wallahi tallahi Alhaji, abin nan ya yi tsada, abin nan na wahala wurin sa shi. Duka sai a ƙara mai wani extra azaba, a bashi ƙari. Haka nan masu sai da handset suna cikin waɗanda su ma an da shaidan duk sai da gayya ya kwakwaso su, duk da ya buɗe ya ɗan zuzzuba su gehe-gehe. Kaga mutum ya sai suwa maka handset, amma can cikin handset ɗin akwai wani abu mai tsada da ya cire ya zo ya sayan maka da wannan. Wani kwalin ne zai gwada maka wani sura ta yi. Ballantana Inyamurai, su dama wanda ba su musulunta ba, su dama ƙarin azaba ɗaya na bisa azaba. Saboda me? Saboda za ka ga taya ce za ka je ka yi ciniki a matsayin sabuwar taya, wallahi ashe Ibo made ce. Kai kana kurin ka sayi sabuwar taya, abin nan ka zuba ma mota ka, don haka sai ka take hankalinka kwance, saboda kai ka san sabbin tayoyi na, ashe Ibo made ne. Kana kore motar ka 120 maleji, 160, 170, sai ka ji dararararam. Wallahi wani lokaci mutane da yawa su mutu, wani lokaci motar ta faɗi duk su ƙone, wani lokaci dai mutum guda hikare wasu su, wallahu alam. Duk haka nan na rayuwa ta dawo yanzu. Yanzu sharri ma irin na Ibo, musamman Ibo 'yan nan kahiran waɗanda ba musulmi ba, za ka ga abin da ya shafi magani ma kemis, haka nan ake ta wahala a kansu. Su je su gyara magani, maganin nan na Indiya ne, maganin nan na Pakistan ne, maganin nan na Misira ne, mutum maganin nan na Koriya ne. Mutum ya san ingancin wannan magani, likita ne ya bashi ya samu wannan kamfani, magani mai irin wannan kamfani. Wallahi ashe bai sani ba, Ibo made. Duk sun bi shi, sun caccanza, sun caccanza, an je an yi zalunci, an yi gyare-gyare, amma da kaga kwali ne, kaga kwalin maganin da haka ba da. Wani lokaci ma fake medicine, magani ya tashi aiki, amma kuma shine za a zo kemis a sa mai sabon kwali, a rubuta mai date ɗin da yake abin nan ake ciki, kawai sai a zo a manna. Da ka zo ka gani date ɗinai ya cika, babu sign na NAFDAC, babu wata alama hukuma, babu, amma shi ya yi dubaru, ya yi ƙarya, ya yi buge-buge ne, shi kenan kawai kana zuwa kana sha sai ulcer sabuwa ta taso. Kana kurin ka sha maganin hawan jini, ashe maganin nan fake medicine ne. Ko da kaka a hama hawan jininka ya hau, yana kana batun kashe ka. Ko kuma ya zama na magani ne na abin nan diabetes, kai kana ganin shi in an sha shi Allah ya so hawan diabetes ɗinka zai kwanta, shugan ka zai yi ƙasa, alhali kuma ba maganin ƙwarai ba ne. Duk waɗannan abubuwa sai dai gobe gaban Allah. Lalle babu shakka ku wannan sura za ta yi bayanin a ƙarshen masu irin wannan ɗabi'a. Shine subhanahu wa ta'ala ya ce me?
ألا يظن أولئك أنهم مبعوثون ليوم عظيم.
Wannan shine hukunci na biyu. Hukunci na farko, Allah ya riga ya masa bishara da azaba, ya ce wailun lil mutaffifin. Wannan shine hukunci na farko. Sannan hukunci na biyu kuma subhanahu wa ta'ala ya ce ala yazunnu ulaika annahum mab'usuna li yawmin azim. Wa'annan masu irin wannan kasuwanci, ko ɓangaren kanikawa, ko ɓangaren injin injin na gidajen mai, ko masu jagwal, ɓangaren garwa da ɓangaren jarka-jarka, ko abin da ya shafi teloli, ko abin da ya shafi dukkan wani nau'i na skeli na awo ko na nama, ko wani abu daban wanda ake aunawa bisa ƙa'ida ta da doka ta, Daɗa buhun masara ne, buhun gero ne, buhun dawa, buhun shinkafa, daɗa kwanon gishiri ne, kwanon shinkafa, buhun shinkafa ne, shan shera ko abin na yagote ko wani abu dai. A'a, canji ne na banki ko cek ne ka cika zuwa an sa kuɗi banki aka rarrage ma, ko duk masu irin wannan halayya da masu irin wannan sana'a gabaki ɗayansu, Ubangiji ya ce wa'annan wallahi ba su yadda da tashin alkiyama ba. Domin kalmar zanna in tana da annaba za a fassara ta da tabban. Shi yasa Ubangiji ya ce ala yazunnu ulaika, babu shakka wa'annan wato tabban ne, tabbace take, wa'annan gaba ɗaya ba su abin na annahu mabi'usuna, ba su yadda da cewa ana ta da su ba ranar alkiyama. Duk mai sana'a yana irin wannan algushu da wannan yaudara da irin wannan cin amana ta Allah ya isa. Allah ya ce wa'annan ba su ma yi imani da akwai tashin alkiyama ba, ba su yadda da akwai tashin alkiyama ba. Subhanallah. Ba wai kana cewa wai kai ka yadda da akwai alkiyama bala, shi dai Allah judgment da charging da ya ma, Allah ya zarge ka da cewa wallahi baka yadda da tashin alkiyama ba. Wato wannan aya tana nuna duk mutumin da ya yarda da tashi alkiyama, duk bakanikin da ya yarda da tashi alkiyama ba zai yi irin wannan algushu ba. Duk ɗan gidan man da ya yarda da tashi alkiyama ba zai yarda da irin wannan zalunci ba. Dukkan wani mai skelin awo na nama ko na yadi ko na buhu ko na kwano ko na wani abu na awo wanda yake wannan abin, Allah ya caje shi, ya zarge shi da cewa kwata-kwata wannan mutum bai yadda da akwai tashin alkiyama ba. Kuma yana ɗaya daga cikin rukunin imani shine imani da tashin alkiyama. Wato umina bil yawmil akhir, kai imani da ranar alkiyama. Abin nan hadisi ya zo, Annabi sallallahu alaihi wasallam, mala'ika Jibril ya tambaye shi: "Akhbirni anil iman." Qala: "Al iman an tu'mina billah wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir." Kaga wannan bai cikin wayanda suka yi imani da ranar alkiyama. Don haka wanda bai imani da ranar alkiyama ba, kaga bai da imani, domin dole rukunin imani shida cikinsu akwai imani da tashin alkiyama. Wa Allah ya zarge ka da cewa tunda kana irin wannan sana'a ko wannan yaudara, kai kana cikin waɗanda ba ku yi imani da ranar tashin alkiyama ba. Wato wace irin tashin alkiyama? Liyaumin azim, wato domin wani yini babba, yini mai girma. Ubangiji ya siffanta alkiyama da yawmin azim, yini mai girman gaske, saboda a nuna maka cikin manya-manyan abubuwa ne kai abba ka yarda da su ba, matuƙar kana yin irin wannan sana'a, matuƙar kana yin irin wannan kasuwanci. Wato daga cikin abin da yake babba a wurin Allah, domin imani da Allah babban abu ne, imani da littafan Allah babban abu ne, imani da mala'ikun Allah babban abu ne, imani da manzanni babban abu ne. Don haka imani da ranar alkiyama babban abu ne. To kai baka yi imani da alkiyama ba, saboda ɗabi'anka da halayyarka na mu'amalarka da customers naka, mu'amalarka da 'yan saye da sayarwa, alama ta gwada kai baka cikin waɗanda ma suka yadda akwai judgment. Don inda ka yadda akwai shari'a, ka yadda da akwai judgment, da irin wannan mummunan cin amana ba za ka iya shi ba. Wani lokaci abin nan da kai na algushi yana jawo mutuwan mutane, wani lokaci ya jawo haɗari, ya jawo kisan kai, wani lokaci ya jawo faruwar ciwo, wani lokaci ya sa ciwo ya ƙaru, wani lokaci ya sa ciwo ya sanadin mutuwar mutum, saboda wannan fake medicine, ɓangaren allura ce fake ko wani abu mai kama da haka. Don haka ya ku musulmi, ko don abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa man gashana fa laysa minna, duk wanda ya mana algushi bayi tare da mu. Ai ko da akan wannan ne, ai ya kamata ka ji tsoron Allah, ka yi taka tsantsan, gama lahiya. Hadisi ya zo cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga wata mata mai sai da nono, sai tana ƙoƙari ta zuba ruwa saboda haka don ya ɗan yawa. Sai Annabi ya tambaye ta, bai yiwa a yi mai ƙarya? Ta ce wai ta ɗan zuba ne don ya ɗan ƙara yawa kaɗan. Sai Annabi ya ce da ita: "Man gashana falaisa minna." Duk wanda ya mana algushu bai ko tare da mu fi duniya wala fil akhirah. Ashe kenan hadda mai sai da nono, ba fullatana mai sai da nono ko kuma yar gari mai sai da nono, tana ƙoƙari ta yi yaudara, A cikin ƙwaryar nononta don nonon shi zan bai yi kauri ba, shi ƙara yawa, don an ka ɗiba ya zama na abin nan, abin da aka ɗiba, ludayin da ake awo da shi ya zama na ya ɗiba da yawa. Ita ma tana cikin waɗanda yake Annabi sallallahu alaihi wasallam ya buga stam a kansu cewa ba su yadda da tashin alƙiyama ba. Subhanallah. Ya ku musulmi, lalle ne kada ka yi kwaɗayin tara dukiya ta hanyar haram, kada zalunci ya birge ka, ƙara ka sa riba kayanka. Idan mai saye na ya ga dama ya saya, in bai ga dama ba ya ta yi inda wanda ke kuɗin shi bai kai yawan naka bai saya, kaga ya fi ma sauƙi. In abu na 10,000 ga gari, kana iya sama abin nan kayanka 11,000, 12,000, kai kwatawo shagon ka 11, 12 kake sayarwa, ya yi maka sauƙi. Riban nan 2,000, riban nan 1,000, ko da cikin gari 10,000 10,000 ake sai da wannan abu, wallahi ya fi maka alkhairi bisa ga ka zo ka yaudari kwastoma ɗinka. Na farko, in mutum ya gane ka ci amana ta, zai ce Allah ya isa. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku guji wuraren la'antuwa, ka guji aiki da abin da za a la'ance ka, kamar fitsari ƙarƙashin itaciya, don wani in ya zo ya ga kayi ba haya wurin inuwa mai kyau yana iya yi ma baka addu'a, ko ka yi kashi bakin gulbi ko bakin ruwa ko bakin rijiya, ko ka yi kashi bisa hanya, ko ka zuba wata ƙazanta ko ƙayayuwa ko wani abu wanda yake cutatar da al'umma. Ka ji tsoron Allah ka bar wannan. In wani ya gani zai ce Allah isan mai, wani kuma zai ce zai tsine maka albarka. Shine subhanahu wa ta'ala yake faɗa, ala yazunnu ulaika annahum mab'usuna. Wa'annan abin nan ba su yadda da cewa za a ta da su ba ranan alkiyama. Ko kuma kana iya fassara ta ala yazunnu, shin wa'annan ashe ba su yadda ba, ba su sani ba cewa annahum su menene mab'usuna, cewa za a ta da su liyawmin menene, liyawmin azim, zuwa ga wani ne mai girma. Abin nan babin tambaya wanda abin da wal jawab yana nuna kwankwasa kenan, yana nuna abin nan magana ce wadda ake so a kwankwashi kanka da ita don ka ga girman abin, ko kuma kana ya ɗauka shi da fuskar fassarar farko, wallahu a'lam. Na'am.
يوم يقوم الناس لرب العالمين.
Yaushe ne yawmul azim? Yawma yaqumu an-nasu li rabbil alamin. Rana ce wadda mutane suke haɗuwa a gaban Allah, suke haɗuwa abin nan gaban ubangijin halittu gabaki ɗaya, ubangijin talikai. Wato Ubangiji ya siffanta mana wannan magana cewa za a haɗu gaban Allah, domin duk mutumin da yake da sauran imani ya ji an ce ya tai da abu a haɗu gaban Allah, wallahi tallahi wannan mutum za ka ga ya razana. Kaga mutum ya ce to bari har gaban Allah ɗin, to wannan gaskiya ba a dai ce mai kahiri, amma yana da wahala cikakken musulmi ne. Duk cikakken musulmi ba zai yadda a bar shi da Allah ba. Wani ma sai ka ja ce ba ne ɗin ka banne da Allah. Subhanallah, ya ko san waye Allah kuwa? To shine Allah sai ya siffanta mana girman yinin nan, sai ya ce ya qumun nas, rana ce da mutane suke tsayuwa lirabbil alamin, ga ubangijin talikai, ma'ana domin ubangijin talikai ya yi musu shari'a, ya yi musu judgment. Wannan haɗuwa ta nuna kenan in an kirawo ka za a yi ma judgment, za a yi ma shari'a akan algushu da irin wannan tawayewar skeli ko ma'auni ko kuma mizani. Wannan abin yana cikin mummunan haɗarin gaske. Wannan in ka dibi wannan aya, ka sake duba irin 'yan uwansu da Allah ya magana cikin Ƙur'ani, musamman Suratul A'raf, za ka iya duba abin da ya shafi Annabi Sha'ib alaihi salatu wassalam, waɗanda annabi aka aika musu musamman saboda shi ya irin wannan nau'i na sana'a, nau'in kasuwanci. Faqala ta'ala wa ila Madyana.
وإلى مدين أخاهم شعيبا.
Me ya ce?
قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره.
Sai ya ce me?
ولا تنقصوا المكيال والميزان.
Kuma ya ce?
إني أراكم بخير وإني أخاف عليكم عذاب يوم محيط.
Wa ila Madiyan, kuma haka dai labari yake tafiya na manzanni, wannan ya wuce da jama'a tai, wani ya zo ya wuce da jama'a tai, har dai labari ya kai ila Madiyan, zuwa labarin Madiyana, akhahum man Shu'aiba, dan uwansu shine Shu'aibu alaihi salatu wassalam. Qala, sai ce, ya qaumi, ya jama'a ta, ubudullaha, ku bauta ma Allah shi kadai, ma lakum min ilahin ghairu, ba ku da wani abin bauta bisa cancanta sabanin Ubangiji subhanahu wataala. Ba wanda ake bauta sai dai Allah wahdahu la sharika la, ilahun wahid, Ubangiji, abin Ubangiji guda ɗaya ɗaya ɗaya, abin bauta a sammai, abin bauta a ƙasai, abin bauta a ko'ina, ba shi da abokin tarewa. In ka dibi siffansa, ka dibi tarihin abin da ake ce ma Allah, kai da kanka ka duba kuma abin da ke faruwa haliyan, kai ka tabbatar da lalle Allah wahdahu la sharika la ne. Saboda haka shine Ubangiji sai ya ambace Annabi Shu'aib bayan ya kira su ga tauhidi na biyu, sai ya ce da su maza?
ولا تنقصوا
Awful kaila ko? Na'am, wala tanqusun nas mikyalahum, kada ku tawaye ma mutane wato mikyal, abin awo wanda ya shafi injin da wanda ya shafi skeli na nama ko na injin na gidan mai ko dai ire-iren su wanda muka sifanta a baya, su ne mikiyal. Kada ku tauye ma mutane haƙoƙansu. Ku dibi tun sanda duniya take, Allah na turo annabawa da ayoyi, yana yaƙar irin wannan mugunyar sana'a da wannan mugun hali. Na biyu sai ya ce wal mizan, da kayan da suke na mizani. Yana yiwa mizani ne na tela na awo wanda ake awo tsawon mutum, yana yiwa mizani ne na awon nauyi, yana yiwa mizani ne na wani abu dai wanda yake yana da kama da abin da za a iya ƙirga shi a ce zuwa kaza, kuma yana iya ɗaukan faɗin kwalta, yana iya ɗaukan faɗin drainage. Ya zamana ga ka'idar drainage ana son ya kai mita kaza, ko ka'idan kwalta ya kai mita kaza, ana son kwaltan nan ta kai haka, sai oga kawai ce a yi awon ta mita kaza, dan sauran kuɗin mita na a kawo mai sa a jihu. Duka yana cikin algushu, yana cikin zalunci. Ko kwalbati, a ba mutane kwalbati a ce awon ta tudun ta ya kai kaza, abin nan faɗin ta ya kai kaza, ko gada ce ana son ayon da za a yi awo da ita ya kai kaza, ko ya kai faɗi kaza, ko ya kai tudu kaza. Injiniyoyi sun ba da bayani, an tutura, an yi komai, ogana zuwa ofis sai ya tawaye. To wannan tawayewa da ogayi shine subhanahu wataala yake magana mizan, kada ku tawaye ma'auni ko wani abin awo. Yace me? Inni arakum bi khair, ni ina ganin ku, inji Annabi Shu'aib, ya ce yafi alkhairi gare ku ku yi hankuri da abin da yake alkhairi. Menene arakum bi khairin? Menene khairin huna? Iktalafa ulama an hadhihi al-aya. Ulama abin nan sun yi magana, sun yi saɓani ma'anar menene inni arakum bi khairin, kamar yadda ya ce baqiyatullah. Ala ai ta halin fassarar su dai mafi bayyana shahara shine wato yana so ya nuna ni ina ganin ku, ku mutane ne da Allah ya zuba mu arziki, kuna da arziki mai yawa, bai kamata ku dawo kuna idon ku ya tsone ma yan kuɗin cin amana ya zama shine kuke kwaɗayi. Ga ku da tarin riba kuɗi, ga ku da kuɗaɗe banki da shanu da dawaka da tumakai da gidaje da tankunan mai, ayyahi muku alkhairi wannan kuɗin da kuke tarawa sama da ku dawo kuna kallon 'yan wa'anga kuɗi na kasassu na talakawa na customers na cin amana. Tafsirin farko kenan. Tafsiri na biyu, inni arakum bi khair, wato yana nufin cewa kamar ribar da ya kamata ku samu wadda take ta halal ko da ya kaɗan na ce, ta yi muku alkhairi bisa ga abin nan sana'ar da riba ta shiga ko sana'ar da wani zalunci ko algusu ya shiga wa hakaza. In muka tsallake wannan Suratul Araf, in muka sake dawowa Suratul Hud, za mu ji Allah kuma ya ce wa ila Madiyan.
وإلى مدين أخاهم شعيبا قال يا قوم اعبدوا ما لكم من إله غيره قد جاءتكم بينة من ربكم فأوفوا الكيل والميزان ولا تبخسوا الناس أشياءهم ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها.
In muka dibi wannan aya, abin nan suratul Hud alaihi salatu wassalam, za mu sake gani Annabi Shu'aib alai da zuba Arab ni ce ma ba? To a Arab ni ce ma kai ko kai Hudu da ni don ka rikita ni. To yanzu ina ne ka dawo? Subhanallah, ka daina wannan. Ka ji na ambaci sura, to suran za ka je, in baka sani ba kurin baka sani ba, saboda kada abin nan. To a Arab din me ya ce? Maimaita.
وإلى مدين أخاهم شعيبا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره قد جاءتكم بينة من ربكم.
Qad ja'atkum bayyinatun min rabbikum. Albayyina shine halal ko kuma dalilai na halali, abin da yake ɓangaren halal a kanku, ko kuma albayyana hujjoji da nizo da su daga Allah na haramcin kasuwancinku da halaccin abin da ni na zo da shi na karantar da ku na.
فأوفوا الكيل والميزان ولا تبخسوا الناس أشياءهم.
Don haka ya ce wa auful kaila wal mizan, lalle ku cika kayan awo da kuma na mizani, skeli kenan, da abin da ake awo kan shi da mudu da babba da ƙarami, kowane yana ɗaya daga ciki. Ban sani ba, amma dai Imamu Shaukani rahimahullah ya auna wannan da cewa dukkan wata mu'amala wadda take akwai an haddade mata iyaka, to kada ka tauye ta baya. Kamar misali aikin kwadago, mutum mai kwadago ya yi amana da kai, Alhaji ya baka cewa za ka tashi ƙarfe 4 na yamma, sai kawai don ka ga bainan sai ka tashi ƙarfe 3. Kamar primary schools ko secondary ko tertiary institutions ko kuma wani wuri dai wanda yake ana biyan ka ga wata, amma dai ga time ɗin da ake son ka je office, ga time ɗin da ake son ka taso. To duka yana cikin abin da Imamu Shaukani ya ce duk ya shahi irin waɗannan abubuwa. In ka dinga tasowa time bai yi ba, ko kuma ka tahi bayan time ɗin da aka baka ofa ya wuce, to duka yana cikin nau'in abin da za a yi ma shari'a, za a caje ka da shi akan tauye ma'auni da kuma cin amana idan ka anshi albashi full. Don haka kamata in wata ya ƙare, ka san akwai Monday da Tuesday da baka samu zuwa aiki ba, ka yi casting salary ɗinka na wata, ka mai da kuɗin Monday da Tuesday. Wannan yana cikin dalilin da yasa ban isa ritaya ba, amma na rubuta retirement. Gwamnatin mu ta Kebbi ba ta yadda ba, amma na ce bai yiwa, tun da ana gayyata na wa'azi ranar Talata da Litinin, ranar aiki ba zai yiwu ba, kuma in salary ya zo babu ragewa. Gwamnan wannan lokaci, ina jin Senator Muhammadu Adamu Aliero ne yana gwamna, hafizahullah, Allah shi mai albarka, ya ce matuƙar fayil ɗin nan nau zai taho gaba gare shi da sunana, wallahi ba zai sa mai hannu ba. Ya ce don haka shi dai a gwamnan Kebbi ya ban dama in tafi zuwa da'awa, kuma ya halatta mini in wata ya ƙare in zo an shi salary halal. Wallahi hankali na bai kwanta ba. Don haka sai ni ce a cire Giro a cikin sunana, sai aka rubuta Abubakar Abdullahi, sai aka je aka kai mai. Bai gane ni aka nuhi ba, sai approving ne ritaya. Daga baya ban aiki ya ce to ai ba a kawo mai file ba. An ka ce an kawo, amma an cire sunan da za ka ganewa. Saboda haka idan mutum ya ga yana da commitment na addini, bai da lokacin zuwa ofis, da Allah ya bar musu aikinsu, ya dawo ya yi commitment ɗine na addini, Ubangiji ya biya shi. Amma matuƙar ba ka da time na zuwa aiki ne, asibiti ne, ina ne, da Allah ka rubuta ka yi resign.
Ko kuma ka je ka samu HOD ɗinku, ka gaya mishi cewa aikin nan ina so ne, amma wallahi ƙarhe 7 nake karantar da mutane har zuwa ƙarhe 8 ina karantar da littattafan ilimi, sai 8 nake samun dama in zo ofis. Idan headmaster ko EO ko ES ko provost ko rector ko vice chancellor ko oga ko HOD ko DPO ko commissioner ko wani dai wanda shi aka wakilta ya kula da laluranka a wannan area, in ya ce wallahi shi ya amince za a yi aiki, ka dinga zuwa ƙarhe 8, wannan awa ɗaya su suna so ka tsaya ka karantar da mutane, walillahi alhamd. Don su ne wakilan gwamnati, su ne wakilan hukumar ƙasa gaba ɗaya. Inda yadda su ne su ji tsoron Allah su ma, to babu laifi a kai. Amma haka ɗaya wai kana kuɗin malami, malami kake, ai islamiyya gare ka, ai masallaci gare ka, ran juma'a ana tashi ƙarhe 1, kawai tun ƙarhe 10 ka gudu, wai mai yau juma'a kai huɗu ba kake bayarwa. Wallahi ka je ES shi mastam, in ES bai yadda ba, wallahi tallahi akwai matsala. Kana ba da juma'a salary shi ka ci da salary ɗinka ya gurɓata da haram, addinin ka ya samu matsala. Wannan nan ne za mu kwana insha Allah. Babban dai abin da adda muhimmanci shine ku lura wannan sura, sura ce wadda take da haɗari matuƙar gaske ga wanda yake cin amana mutane a sana'a ko a sayarwa ko a saye ko a kasuwanci ko tijara ko wani abu na awo ko na biya ko na salary ko na jinga ko wani abu. Ga aiki duka sun shiga ciki, sau Allah ya ba mu ikon kiyayewa. Nan za mu tsaya insha Allah. Wallahu a'lam. Sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi.